Sarki ya dace da don shi ne wani lokaci da wani sahabi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata buƙata tashi. Bayan ya ƙare wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, bayan wannan me kake so, me kake da buƙata yanzu gare ni? Sai ya ce mato, ina roƙonka, ina roƙon makwabtakarka a aljanna, shi nake buƙata. Ka roƙa min Allah in samu in makwabce ka a gidan aljanna, in zama makwabcinka a gidan aljanna. Annabi ya ce mai, awa ghaira zalik, akwai wani wannan banda wannan, akwai wani abu da ake so? Qala huwa zaka. Ya ce shikenan abin buƙata ta, ba ni da wani babban guri illa in ga na zama makwabcinka a aljanna. Kaga abin ne ma ya samu. Da an ce mutum ya makwabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna, to kaga mutum ya samu aljanna mafificiya madaukakiya, jannatul firdaus. To shine fa sai Annabi ya ce mai, to fa a inni ala nafsika bi kathrati sujud. Yace to ka taimaka min ga kanka da yawan sujada, ma'ana da yawan salloli na nafila. Shi abin da nake son ka taimake ni yanzu ka rinka yin wannan, ni kuma zan roƙa ma Allah ka samu haka. Allah madaukin sarki ya samu dace. To wannan na nuna mana shine.